Tashar Kundin Shahara.
Shin kun san irin ragargazar da wannan cutar ta sarƙewar numfashi ta yi wa tattalin arzikin duniya? Ga amsar tambayar daga bakin Fauziya Kabir Tukur, BBC Hausa.
Coronavirus ba lafiya kawai ta shafa ba, ta zama babbar barazana ga tattalin arzikin duniya. Kawo yanzu ta yi mummunan tasiri kan kasuwannin hannayen jari. Ta kuma jefa ƙasashen duniya cikin fargabar durƙushewar tattalin arziki. Ba a bar ƙasashen Afirka a baya ba, saboda su ma yanzu cutar ta nemi wuri ta zauna a cikinsu. Ƙasashen Afirka sun fi yin kasuwanci da sauran ƙasashen duniya maimakon a junansu. Misali ƙasar China, inda nan ne annobar coronavirus ɗin ta fara ɓulla. Ita ce abokiyar kasuwancin Afirka mafi girma. Kuma annobar ta yi matuƙar durƙusar da tattalin arzikin China. An rufe kamfanoni da yawa kuma an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Sannan an hana ma'aikata zuwa aiki. 'Yan kasuwar Afirka da suka saba hada-hadar kasuwanci tsakanin China da ƙasashensu sun shiga mawuyacin hali saboda rashin kayayyakin da suka saba saye. Saboda haka, tun da babu isassun kaya, kuɗin da 'yan Afirka ke kashewa wajen sayan kaya a gida na iya raguwa. Hakan kuma zai iya janyo tsaiko a ci gaban tattalin arziki. Yayin da cibiyar samar da kayayyaki ta duniya wato China ta dakatar da ayyukanta, buƙatar ta ta kayan da masana'antunta ke sarrafawa na Afirka ta ruguzo kamar man fetur, wanda shine abin da ya fi kawo Afirka kuɗi. Angola da Congo Brazzaville sun fi sayarwa China da mai fiye da kowace ƙasa a Afirka. Najeriya, ƙasar da ta fi kowace a nahiyar Afirka fitar da man fetur, na sayar da kashi 3 na manta ga nahiyar Turai. Kuma yanzu da Turai ta zama cibiyar annobar coronavirus, buƙatar man za ta ragu matuƙa. Sai dai ragin da aka samu a yawan man da ake sayarwa ba shine kawai matsalar nahiyar ba. Za a samu naƙasu a sauran hajoji kamar ƙarfen gorar ruwa da sauran ƙarafunan da ake amfani da su wajen gine-gine da ƙere-ƙere. Buƙatar wasu kayayyakin za ta ragu yayin da COVID-19 ta shiga wasu ƙasashen abokanan kasuwanci. Don haka Habasha za ta sha wahala kafin ta sayar daga hawarta. Ita ma Kenya sai ta wahala kafin ta samu masu sayan furanninta. Ita ma Cote d'Ivoire sai ta wahala matuƙa kafin ta sayar da koko. Zambia ma za ta wahala kafin ta samu masu sayan ƙarfen gorar ruwanta. Wani babban koma baya da tattalin arzikin Afirka zai fuskanta shine a ɓangaren yawon buɗe ido. Yawan mutanen da ke ziyartar Afirka don yawon buɗe ido ko kasuwanci daga wasu ɓangarori na duniya ya ragu saboda dakatar da zirga-zirgar jiragen sama da aka yi da kuma haramta wa wasu baƙi shiga ƙasashen da gwamnatoci suka yi, musamman daga Turai da China da Amurka. Kafin ɓarkewar annobar, kasuwar yawon buɗe ido na ƙaruwa da kashi 5% a shekara. Ga ƙasashe kamar Afirka ta Kudu da Botswana da Rwanda da Uganda, yawon buɗe ido ya kasance wani ɓangare mai muhimmanci ga tattalin arzikinsu. Yana samar da biliyoyin daloli da tallafawa ɗaya daga cikin ayyuka 10 na duka ayyukan ƙasar. Idan ba annobar ce ta zo ƙarshe ba, masu yawon buɗe ido ƙalilan ne za su shirya zuwa hutu Afirka. Kawo yanzu dai, annobar ba ta yi wa Afirka irin ɓarnar da COVID-19 ta yi wa Italiya da China ba. Sai dai kash, nahiyar ba za ta iya gujewa koma bayan tattalin arzikin da cutar ke haifarwa ba. Najeriya, ƙasar da ta fi kowace a nahiyar fitar da man fetur, na sayarwa Turai kashi 1 cikin 3 na manta. Amma yanzu da nahiyar Turai ta zama cibiyar annobar coronavirus, buƙatar man za ta ragu. Wani ɓangare da tattalin arzikin Afirka zai fuskanci koma baya shine ɓangaren yawon buɗe ido. Yawan mutanen da ke shiga nahiyar Afirka don yawon buɗe ido ko kasuwanci ya ragu saboda takaita zirga-zirgar jiragen sama da aka yi da kuma haramta wa wasu baƙi shiga nahiyar, musamman mutane daga Amurka da China da Turai. Kafin barkewar annobar coronavirus, kasuwar yawon buɗe ido a Afirka na ƙaruwa da kashi 5% a shekara.